Kura maza giwa maza. Kura maza giwa maza. Yarima, Yarima. Ɗan sarki Okasha ɗan sarauniya sai lu'uwa. Yarima, Yarima. Kai, kura maza ga zaki nan cikin gari Yarima. Yarima, Yarima.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a wani sabon shirin na Yariman Dala. Daga nan gidan rediyon Dala FM muryar zamani, a yi sauraro lafiya.
Yaya mai kuɗan da?
Na'am sai Luba.
Dama wata magana nake so mu yi da ke akan abubuwan da suke faruwa a cikin gidan nan.
To, sai Luba, kin san abubuwan da suke faruwa a gidan nan suna da matuƙar yawa, amma sai dai ban tara hanzarin ki ba, da wacce kika taho?
Ɗazu jakadiya Mira ta zo min da wani labari.
To, ita ma?
Akan Yarima.
Ai zancen nan na Yarima dai shi kenan ake ta yayaɗa shi, ake ta yama ɗiɗi da shi. Ni wannan ɗa ni dole raka wannan ɗin shi, ina bin dare ina addu'a, ina ta karanta lahaula ina tofa mishi saboda matsala.
Ta ce wata a cikin gidan nan, kuma a cikin jakadun gidan nan ne.
Te mene?
Ta zo mata da wata magana akan Yarima, wai a tashi a je gurin boka, akan a tashi tsaye akan Yarima, saboda yana da maƙiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai Luba, baki ji me nace ba? Nace sai na tashi da addu'a ina karanta la haula ina tofa mishi har ma ya sha, amma a ce wani boka, subhanallahi, ban ji daɗin wannan zancen ba. Sai Luba, ki kuma saurara masu irin wannan zancen, saboda su ba su da buri sai dai su rushe gidan nan.
Shi yasa na zo miki da wannan magana. Ni fa abubuwan gidan nan duk sun ishe ni. Ina ga da daddare zan tattara ni da Yarima mu bar gidan nan saboda na samu kwanciyar hankali da nutsuwa.
To, da yake ke yarinya ce shi yasa kika ce abubuwan sun ishe ki, to wannan abun gaya miki dole sai kin zama jajirtacciya, mai juriya, mai dakiya, kin zama kin sa zuciyar maza a zuciyarki, amma maganar ku fita da Yarima bata taso ba sai Luba, ai ba zai yiwu ba. Ai duk abubuwan da suke faruwa sai Luba babu abin da bamu sani ba, muna sani, kuma wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da yasa aka farki da ke da Yarima anan saboda tsaro. Yanzu ina Fulani Muzugal, ina Sura, ina Fulani Madabu, ai kin ga duk ba su, duk suna babban gida. To ke abin da yasa aka barki anan saboda dama abin da ka je ka dawo, saboda akwai matsala mu mun san da ita, kuma muna nan addu'a, kuma a matsayinki na uwa ke ma ki dage da addu'a kamar yadda ni ma ɗa yake a gare ni kuma ina mishi addu'a, bakin su da sharrin su da kitifin su ba abin da zai wa Yarima.
Ni fa abubuwan nan fa suna bani tsoro, don ko bacci bana iya yi. Duk addu'ar da nake tashi ina yi, ba da ban ma da addu'a ba, ai da ba za mu kai labari yanzu ba.
Kar ki damu kanki sai Luba, kamar yadda na gaya miki, ki kwantar da hankalinki, muna sane da komai. Kuma wace jakadiya ce aka ce ta ce a je wurin bokan nan, wace ce? Faɗa min ita.
Jakadiya Mera dai ta ce a cikin jakadun gidan nan ne, amma bata faɗi suna ba. Ta ce ba gulma ta zo da shi ba, kawai dan dai shawara ta kawo akan Yarima ne, ita ma ai tana ƙaunar Yarima.
Ba damuwa, zan gaya wa uwar Soro in ba ta shawara domin a haɗa dukkanin jakadun gidan nan a zo a yi masa jan kunni na ƙarshe akan wannan lamarin. Ya isa haka.
Ki daina sakin tari fu yana tafiya. Akwai ƙwayoyin cuta wanda suke biyo baki su bi iska sai su faɗa min.
Ranka ya daɗe mai martaba, ina hannun sahura ba ba ka manta ba.
Ah, jakadiya. Kinga, kinga. Kwantar da hankalinki.
Allah ka ji kan gogashi.
Amin, amin. To amin.
Allah ka ji kan uwar soro.
Ah, jakadiya, ina kike? Magana nake so mi da ke.
Ina jin ka mai girma mai martaba.
Kin san cewa Rikita-rikitar da ake ciki a cikin wannan masarauta ta birnin Dala.
An kai da dai ai yanzu aka fara.
To.
Makirci, hasada, masifa, kailula. Allah ya taimake ka. An nan naɗe an kulle umarnin ka me ke nema.
To yanzu ki jira ki ji me zan faɗa miki.
To.
Abin da nake so da ke kenan. Jakadiya, kin san wannan sarautar neman ta nake bakin rai bakin fama. Kuma duk baki ɗaya babu wanda za mu harƙallan nan da shi ko muka ɗauko harƙallan nan da shi sai ki.
Ai ba za su iya ba.
To saboda haka yanzu nake so ba za mu ƙasa a gwiwa ba. Kina so ki zama Fulani. Kina so wannan gundulmin naki a je can Rasha ko ragowar ƙasashen nan a samo inda suke na roba a sa miki ko na ƙashi.
Allah shi Gaskiya kam.
A miki hannu. To dole ne sai kin zo kin mana aiki. Tukunna za ki samu.
To me ake so a gidan masarauta? Ina zan shiga da be ko kuma gidan mai soran baki?
Ba na son hauka, ki nitsi ki bani hankalinki ki ji me zan ce.
To Allah ya taimake ka, haukan ma aikin namu ne. Allah ya ƙara ma A'a, Allah uzu billahi wa iyazu billahi, Allah shi taimaki sarki.
ma ban da hankali ke.
Numfasawa salamun namijin duniya alheri sarkin Dala da yarda Allah.
Ta madalla, madalla. Ah, jakadiya. Ina yaro Yarima? Wannan yaro Yarima da ake so a naɗa sarki.
Kwarkwantacce.
Ta.
Yaro da ba zai amfani a duniya ba.
Shi ɗin. Saboda haka, kin san duk kulumbotan da aka yi, aka ruɗa ma ƙwaƙwalwa.
Eh to Allah ya taimake ka, ba kai ka ce lokacin kai in cire mai cibiya ba, da na datse cibiya gaba ɗaya yanzu da ya girma. Laifinka ne mai girma tunaki.
To wannan daban, abin da nake so ki fahimta shine guda ɗaya.
To ka samu gubar da za a Allah ya ƙara lafiya, ai ni na fi son
Ki tsaya ki ji mana. To ki tsaya ki ji ni mana kuma ba sai ki abun nan ba.
Allah ya taimaki mai girma sarki.
Wannan lalacewar kwakwalwarsa sanadinmu ne. Kin san zuwa wajen boka Garuje da aka yi, aka samu wannan sa'ar, aka je aka yi mabaɗi.
Sosai.
Ya samu hargitsin ƙwaƙwalwa.
To ya yaro a hauka.
Kin san lokacin da aka yi haka.
Yana gidan taɓi.
To yanzu na ga alamun wannan ciwon nasa sai an ƙara masa shi.
A nakasta shi.
A nakasta kwakwalwar, a ruɗa ta.
Ya riƙa tsige gashin kansa ɗaya bayan ɗaya.
To yanzu na je wajen boka Garuje, saboda haka ya ba da sa'a.
Ya ce me?
Da sanyin safiya duk yanda za a yi in baki.
Ni kuma in haukace?
A'a, aikin da kika yi a wancan lokacin akan Yarima shi zaki yanzu.
An gama.
Baɗi zaki masa.
A kashe shi ko ya rayu?
A'a.
To.
Baɗi za a yi masa.
Baɗi.
A wasan.
Idan aka baɗa masa sai ya bambaɗa.
Sai ya ƙara bambaɗe.
Ya yi ta cire kayansa yana cillarwa.
Ya yi ta hargitsewa.
Allah ya taimake ka.
Ba mu sanya Hausa sarauta. Idan kin kwantar da hankalinki, aiki na gaba, waziri ma mun fahimci shi ma zai mana tutsu.
Ai
Shi ma sai mun kawar da tunaninsa.
An gama. Ina baɗi.
Jakadiya.
Allah ya ƙara ma lafiya.
Jakadiya.
Mu ai inda Yo, ni da ban
Jakadiya. Aikin da kika yi a baya. Barkiji, wallahi boka Garuje ya ce matsawar aka samu saɓani to sai kin haukace.
Ni kuma.
Ras.
To insha Allah shine zai tsinke. Ni kuma in Allah ya yarda.
Ni dai na gaya miki. Ki kiyaye.
Na kiyaye.
Kafin ki fara zubawa, ki fara kiran ya gulu.
To.
Ya gulu sau uku. Tukuna sai ki faɗa.
Gulu gulu.
A'a, ya gulu.
Jama'a gulu.
Ya gulu.
Ya gulu.
Idan kika kuskure haukacewa zaki jakadiya, babu ruwana.
To nan kai daɗe da hannun hagu zan yi ko da dama.
Da kowanne hannu zaki.
Ta Magariya, magana nake, mun zo soran nan mun tsaya. Ke baki ce mun komai ba. Haba ta Magariya. Magana nake miki.
Kaga dakata malam. Wai kai baka gajiya da kiran ta Magarya ne, ta Magarya, ta Magarya, sai ka ce kai ka raɗa min suna? Me ya kawo ka?
To yanzu tsakanina da ke hakkiya duba ki ce min wai me ya kawo ni.
Menene tsakaninmu? Ai ni yanzu banda wani daban da daraja addinin musulunci, babu wani daraja tsakanina da kai. Abin da ya kawo ka nake son in ji, ka gaya min wannan, ka sa a ranka ita ce tsayuwar mu ta ƙarshe ni da kai.
A'a, Allah ki duba, ba na son ki ringa faɗa irin wannan kalmar.
Allah sarki.
Akwai matsala in kina faɗa irin wannan kalmar. Duk da abu ya zo da tsautsayi, abu ya zo ya riga ya faru, ai abu ya wuce tunda kiga har na zo.
Habibu Wanzan.
Habibu Wanzan kuma.
Habibu sunanka ne ko ba shine sunanka ba?
Da shi aka yanka mun ragon suna, amma abin da nake so
za ka gaya min abin da ya kawo ka ko kuma sai na tafiya ta.
Da fa mai gida fa kike ce min ko malam.
To da kenan, da kenan idan fa baka gaya min abin da ya kaka ba, in na juya na bar soran nan ko ba za ka kuma gani na ba.
A'a, ki tsaya ki saurare ni dan Allah dan Annabi. Na gaya miki komai ba yana zuwa da abu ya zo da tsautsayi, abu ya riga ya faru. Abin da nake so da ke, ki duba girman Allah, ki duba girman Allah, ki yi haƙuri komai ya wuce.
Ni fa Habibu ba za ka haɗa ni da Allah ka cuce ni ba. Na sha wahala, na sha wahala, na je na zauna a gidan yari, na ci duka, ga yunwa, ga wahala. Ka duba lokacin nan ka ga yadda na dawo kamar ba ni ba ta magarya, kafata sai akan karfaso da kaushi. Ni fa ba za ka haɗa ni da Allah ka cuce ni. Wannan rayuwa da na baro yanzu Allah ike neman tsame ni ka kuma maida ni baya ba, ba zan koma ba. Ga wahala, ni rabon da in ci alkaki tun ina amarya da na ci alkaki a gidanka ban kuma ci ba. Baki lawa sai dai na wuce in ga ana ci. Alkaki sai dai in wuce in ga ana ci.
Gori zaki mun.
Ya sunansa wancan abin mai zaki da ake yanyane shi da zuma, sai dai in ga ana ci. Ka fita daga sabgata, ni fa na wuce ajin wahala
ne. Kaka ta ce lokacin da aka yi auren nan namu da ke ta ce a haɗa miki wannan abun a kawo miki ba.
To tun da na cinye ka kuma bani?
Kawo ba, me kuma magana taso da irin
wannan? Tun da na cinye ka kuma kawowa? Ban kuma kawowa ba. Kullum ni kenan in dinga cin dawa sai ka ce doki, in ci gero. Ni ba zan kaga zan juya in tafiya ta in bata mara ni wannan magana ma ban so, saboda ina fara zancen nan raina yake ɓaci saboda na shawara, saboda kaga nayi jajir halitta ta taso ma fito bara ka fito ka kuma maida ni
wuta. Yanzu abin da nake so da ke, ki dubi girman Allah, duk kin manta irin waɗannan abubuwan da suka wuce, in dai harka abin da ya shafi cima ce ni Habibu Wanzan.
Kai da wata, saboda baka isa ba, ka tattara zabirarka da jakarka da babu komai a cikinta sai wuƙaƙe da zabiru da ƙarafuna da ƙusoshi. Ni yanzu na fi ƙarfinka. Ka san wa yake neman aure na? Hakimi ne yake neman aure na. Wutsiyar raƙumi ta yi nesa da ƙasa. Kai ni a ƙa'ida ma yanzu bai kamata in tsaya kana faɗa ina faɗa ba, saboda na fi ƙarfin yanzu in kula ka. Na fi ƙarfin kula ka yanzu.
Yanzu ko darajar lele ba za ki duba ba? Ki ga fa lele fa.
Kai ka san wata lele, kai ka san wata lele, kai ka san wata lele. Lele dai an halicce ta, ta riga ta zo duniya, saboda haka lele yarka ce.
Yarki ce.
To ƴata ce, sai kuma me?
To kuma yanzu ke za a zo a ta a zo a ta irin wannan.
To kai za ka duba darajar wata lele, ita ma lelen abin alfaharinta ne a ce babata tana aure a babban gida.
Dan girman Allah, ki duba Allah, ki duba musulunci ta magariya, ki haƙuri a mai da auren nan.
Habibu Wanzan, Habibu Wanzan. Ka san banda darajar ɗan adam yana da daraja? Banda darajar ɗan da sai na buga tsalle na kifa maka mari.
To maalu woyi, mo hankali e haɓɓay be'a makko.
E dow tebri laamiiɗo.
Min ɓiɗɗo laamiiɗo, kuma e min entata joɗargal baaba am.
E dow tebri laamiiɗo.
Min ta Magarya, e mi yutta wuro Habibu, gara mi maaya, mi wala teegal.
E dow tebri laamiiɗo.
Mo a halli fuu e duniyaaru, a yeggiti e woodi on meegu. Yandi yala kowa, sai Joomiraawo.
E nder ɗu'um shiri, a nana habre e hoolo e dow tebri laamiiɗo. E dow ɗatal ngal wooɗa, shiri ɗin e waray yanda Litinin zuwa Alhamis. Misalin 7 in kuma ɓesda nango 3 ɗin naage. Yariman Dala.
Muna yabawa da kulawa.
Barka da wannan lokaci, yaya uwar soro.
Barka ka dai.
Mai Kudandan, me yake tafe da ke a wannan lokaci?
To abubuwa ne dai yaya, kin san abubuwan da suke faruwa a gidan nan, musamman game da yaron nan Yarima. Abin fa kullum ƙara ƙaruwa yake yi. Yanzu ita mahaifiyar yaron nan Sailuba ta zo ta same ni. Ta ce mani akwai wata jakadiya da ta zo ta samu jakadiya Mero, take gaya mata cewa ta je gurin ita Sailuban a bata kuɗi wai a je gurin boka a karɓo ma yaron nan Yarima magunguna wanda zai riƙa sha da wanda zai riƙa ci abinci, wai saboda baki da menene ma suka ce. Na ce ai akwai la haula wala
quwwata illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama.
Shi sa sallallahu alaihi wasallam, shi sa hankali na ya kasa zaune ya kasa tsaye. Na ce to ba sai na nemo ki na shaida miki wannan lamari.
Ita Sailuban ta gaya miki haka?
Ita ta gaya mani ta to ai ta yunƙurin ma take yi ta ɗauke ɗan su gudu cikin dare. Na ce mata ta kwantar da hankalinta, wannan lamari ba zai yiwu ba. Zan gaya miki a tara jakadun gidan nan a ja musu kunni mai ƙarfi.
Wannan ya zama dole, Mai Kudandan.
To wannan shine magana yaya.
To Allah ya albarka.
Amin, amin yaya.
Da abin da kika ji, ai kuwa babu wani mahaluki da ya isa ya sa mu rinka abin da ba daidai ba a gidan nan. Yariman da ya rage mana ƙwaya ɗaya shine za a ce har za mu rinka bin zuwa gurin bokaye, Mai Kudandan.
Yaya.
Yanzu yanzu nan za mu tara jakadun gidan nan.
To yaya.
Dole ne.
Ai yadda kika ce.
In ja kunnen su.
Ai dama dalilin.
Wannan tsubbace-tsubbacen ba da mu za a yi ba.
Na ba mu nan, ni na ce ma ni la haula zan riƙa tofa mishi ni a ruwa yana sha, kuma ina tofe mishi ita.
Ina Sailuban take?
Tana wajenta.
To tashi mu je gurinta.
To shikenan.
Anti, me yake damun ki ne? Kwana biyu sai gani nake kina ta tagumi, kin shiga damuwa. Me yake faruwa ne, anti?
Salamatu, mun tashi lafiya wallahi.
Lafiya ƙalau anti, ai kwana biyun nan ni na ganki sai wani shiru shiru kike zama.
Salamatu, Bubu da Baba Karaman nan wallahi su suka sani a wannan. Na yi magana a fara buga min turanci saboda an aike su sun je Turai sun yi karatu. Har da wani aishi is old ɗin nan da ana ce min, Salamatu. Kina ji? Bubu har kafin ta tashi da barci yanzu sai na tashi Bubu. In tashi Bubu, rannan ban gan Baba Karama a gida. Na ce, "Bubu, ina Baba Karama?" Wai ai yana kwance a ɗaki. Kan na yi magana Bubu ta kama ni da turanci. "Mommy, he is sleeping, you are disturbing," irin turancin nan. A da na yi shi, amma yanzu ban saba kuma.
Anti, ai abin da yake faruwa ne, ashe ni ma magana da na zo miki da shi kenan akan su Bubu da Baba Ƙarami.
Maganan me, Salamatu?
Ƙarfe 3n dare, na tashi zan sha ruwa, na ga Baba Ƙarami da wasu abokanansa su huɗu suna ta raba hanya. Kin san a gidan nan suka kwana?
Salamatu, in yi magana a ce ban iya turanci, a ce she is old. In this house, ke kwana ƙarfe 3 da yara suna ta shaye-shaye a ɗaki?
Kwanan su biyu ma.
Kin san rannan ma haka Salamatu, ai na tashi wajen ƙarfe 2. Na je na tashi Bubu, ina Baba Karama? Bubu ya fara kame kame. Bubu, ina Baba Karama? Muna can muna magana gashi ya shigo a bugai.
Ai Bubu tana ba wa Baba Ƙarami kuɗi wanda ya fi ƙarfin kansa ma. Ta sakar mishi kuɗi sosai, yana abin da ya ga dama, shaye-shaye da yawo da abokanai marasa tarbiyya. Abin da Baba Ƙarami yanzu yake yi kenan. Kuma fa shi Baba Ƙarami sun manta masu daraja ne a masarautar nan.
Wallahi, wallahi, wallahi na mana sani, da na san haka zaman Birtanan nan yake, wallahi da ban bar su a can ba. Ba ni na je ba na dawo, har yanzu na ce miki ana mai da ni she's old. Old kam ana mai ne ma old ɗin? Kawai dai gashi su ce min wai she is old, her time has passed.
Shi dai wallahi Baba Ƙarami anti, abin da aka kai shi yayyo ba shi yayyo ba. Bubu ta ce zai yi karatu, zai yi waye, ni dai da rashin tarbiyya dai Baba Ƙarami ya dawo.
Wallahi Bubun nan ita ta goyi bayan shi.
Anti, kuɗin hannun Bubu na gado ki janye su, ki ringa bata kaɗan kaɗan.
Bubu will never agree. She will never agree. She has denied me of that money. Bubu will never, ba ta ma yadda in san me ke faruwa da kuɗin gadon nan.
Kuma fa wannan kuɗin da ta ja ta karɓi kuɗaɗen nan, Baba Ƙarami ba ta iya hana Baba Ƙarami fa kuɗin nan.
Ina
Kuma da wannan kuɗaɗen da ya ji shi da kuɗi zai tafi harkar shaye-shaye da 'yan abubuwan da ba a rasawa.
Na rasa ya zan yi da Bubun nan.
Shawara anti da zan baki a nan, a kira Uncle Abdul, kin ga yana da zafi, a gaya mishi abin da yake faruwa, kar a ɓoye mishi komai, a faɗa mishi halin da Baba Ƙarami yake ciki. Mu daina ɓoye-ɓoye kawai. Duk ranar da Uncle Abdul ya ji halin da Baba Ƙarami yake yi a wani waje, ba zai ji daɗi ba. Kin san halin shi da.
Ah, that person is very tough. He's very tough. Gaskiya ina gani ma za mu gayyace shi ko kuma mu je gidan shi. Mu je mu gaya mishi ga abin da yake faruwa. Bubu, wallahi Bubu ya lalata min Baba Karami. Kullum yayi ta bashi kuɗi, na yi magana, na yi magana, na gaji da Bubun nan.
Abin da za a yi, a kira Uncle Abdul a haɗu da shi gabaki ɗaya a gidan nan a yi magana.
It's okay. Ni ma yayi haka, it's okay.
Zunzurutun sarauta.
Kai, kura matsa ga zaki nan cikin gari Yarima. Yarima, Yarima.
Sabon wasan kwaikwayo ne a tashar Dala FM muryar zamani.
Yariman Dala. Yariman Dala.
Zo ka ji, zo ki ji.
Doman Dala, Dillaliya, Dakadiya, Tamagariya, Ɗan Maji, Ɗan Madara, gami da wanzan da dai sauransu.
Yariman Dala. Yariman Dala.
Kasance da sabon wasan kwaikwayon da babu irinsa.
Yariman Dala. Yariman Dala.
A tashar Dala FM muryar zamani.
Shirin zai dinga zuwa muku da misalin ƙarfe 7 na safe. Yariman Dala. Sannan a maimaita 3 na rana. 3 na rana. A ranakun Litinin zuwa Alhamis.
Rayya a naɗe gimbiya sai luwa. Rayya a daɗe Yariman birnin Dala.
Muna yabawa da kulawa. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na yau na Yariman Dala. Domin sake sauraron shirin sai ku bi mu a shafinmu na YouTube Dala FM Kano. A madadin waɗanda suka taimaka don ganin shirin ya zo gare ku, Jibirin Adamu Jibirin Rano da mataimaki na musamman Aliyu Wali, Abba Ibrahim Lafazi ya tace shirin. Ni Asma'u Sadiq Baby Nice da na shirye shirin na kuma gabatar nake cewa mu huta lafiya.
Kura maza giwa maza. Kura maza giwa maza. Yarima, Yarima. Ɗan sarki Okasha ɗan sarauniya sai lu'uba. Yarima, Yarima. Kai, kura matsa ga zaki nan cikin gari.